Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdulsat, ci gaba da tutorial ta bayani akan abin da danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. So recently na yi tutorials akan na buɗe wannan account ɗin, wanda za ku ga already yana sa muku wato junior member a cikin wato My Forex Factory. So dalilin da ya sa na buɗe da wannan username ɗin, saboda ina amfani da asalin da username ɗina na baya, wanda yake ina da tsohon account wanda na yi joining ɗin shi 2020 wato 18. So now wannan na yi joining ɗin shi on February 2023, lokacin da nake yin wato nuna wa mutane bayani akan yadda Forex Factory yake da yadda za mu rinka analyzing na fundamentals. Wato fundamentals waje ne wanda babu komai a cikin wannan wajen face news da labarai akan abin da ya danganci wato abin da zai kawo wato economic data, wato me zai yi, me za a kawo a forex wanda zai zo ya janyo wa currency ta samu value ko kuma a samu nakasu akan wato currency. So abu ne mai matukar muhimmanci wanda ya kamata a ce already kowa ya san da shi, wanda yanzu kuma zan ƙara mana bayani akan wato wannan economic calendar din. So already na yi setup na yadda zan iya tafiyar da dukkan waɗannan da waɗannan abubuwa a wannan. So kamar yadda kuke gani, trading styles na samu su: fundamental analyst, a market participant analyst, technical analyst, bonds, crypto, forex, metal, spot, MetaTrader 4 and MetaTrader 5. So waɗannan su ne settings ɗin da already mutum zai gabatar bayan ya yi amfani da wato ita wato wannan abar su. So kamar yadda kuke gani, anan muna da economic calendar, wanda anan ne komai da komai ake iya amfani da shi. Wannan shine Forex Factory kamar yadda kuke gani anan saman nan, yana yi mani nuni da cewa this is Forex Factory. So idan kuna so ku yi amfani da mobile app ne, wato mobile app da za ku yanka amfani da shi, wato ku zama da cewa kun yi downloading ɗin software ɗin, za ku yi zuwa ku je ku yi downloading wato investing.com, wanda investing.com ɗin nan is available akan Android da iPhone da sauransu. So already investing.com is available, duk wanda yake so zai yi downloading ɗin shi domin ya rinka ganin wato economic data. So this is a Opera browser, ko kuma mu ce this is browser wanda muke amfani da shi wajen ganin cewa an yi amfani da shi wajen bayar da wato news. So kamar yadda kuke gani, gaba ɗaya jerin waɗannan layukan a waɗannan news ne da za a gabatar da su na wato wannan charting. In ba kuma ta ba, sati da ya fara daga on April 3, 4, 5, 6, 7. So Friday zai kare on 7 ne, saboda kun san muna da 5 trading days ne. Kun ga wannan 1, wato wannan 1, wannan 2, wannan 3, wannan 4, sannan wannan kuma 5. So this is our trading days da muke amfani da shi, waɗanda za su zo su yi affect na kasuwa. Ɗaya daga ciki shine an yi wannan yau, wanda already ya mana signifying na abin da yake faruwa a wato wannan news din, kamar yadda zan bude muku shi mu karanta tare da ni da ku. Idan muna so mu karanta news a Forex Factory, the only thing we do is nan za mu zo mu clicking wannan wajen wanda za mu karanta me wannan news din ya kunsa dangane da abin da yake mana. So majors nan su ne za mu karanta. A nan ne aka ce level of diffusion index based on survey purchasing manager in the manufacturing industry. Shine suka ce effect din shi, me zai janyo wa kasuwa: actual greater than forecast is good for currency. Released monthly on the first business day after the month end. Released monthly, ana releasing din shi each and every monthly on the first business day after the month end. So kun gani, after the month ends, on the first business day, kamar a mace yau kenan, Monday. So aka yi releasing ɗin wannan, so shine first month, kuma after first business day shine yau kenan, Monday. So an aka ce wanda aka yi a baya shine on May. Next release audio wanda za a yi a gaba shine on May 1, 2023, wanda za a yi shi a May 1, 2023. Above 50 indicate industry expansion, below indicate contractions. So waɗannan abubuwa ne waɗanda za a yi su. ISM is a good thing da ya kamata a ce shine abin da ISM yake nufi. Idan muka duba abbreviation din ISM din da yake nan wajajen, investing.com zai faɗa mana meaning din ISM din nan kamar yadda kuke gani a nan wajajen. Zan karanta muku. I tana nufin Institute for, S din tana nufin Supply Management, shine ISM, Institute for Supply Management latest released shine ISM. Wannan kuma already manufacturing PMI ne wannan. To, wannan shine bayani dangane da wannan news ɗin da ya fita mana. So muka duba actual ɗin shi, it came with 46.3%. Sannan forecast ɗin da mutane suka yi forecasting na wato wannan news ɗin ya fita mana da 47.5. Sannan kuma abin previous, abin da ya fita shine 47.7. So mutane da ya forecasting 47.5, while previous kuma abin da ya fara a baya ya fita da 47.7. Sannan kuma already yanzu a actual abin da ya faru shine ya fita da 46.3. So me wannan abu yake signifying? Already na yi wa mutane da suke cikin VIP na bayani yadda ake trading news da kuma abin da news ya kunsa da yadda za ka yi taking advantage na kasuwa ko da mutum ya zo ya ci karo da ainihin wato wannan shi news din. So now, ba tare da bata lokaci ba, wani news ne muke da waɗanda suke taking effect a kasuwa, waɗanda duk sanda ka gansu ka san wani lokaci za a yi su, kai avoiding the market, don't enter the market ba, saboda zai iya janyowa kai rasa dukkanin dukiyoyinka da kake amfani da su wajen wato wannan neman kuɗin nan naka na ainihin wato forex. Kamar yadda kuka sani, ranar Friday muna da non farm payroll. Wannan non farm payroll shine wato data release ne na America wanda suke yin shi first Friday of the week, first month Friday of the week, wato duk ranar Monday, duk ranar Friday na kowane wata, ƙarshen na kowane sabon wata akan yi non-farm employment change, shine non-farm payroll. So an mukan yi akan non-farm payrolls, wato me zai faru. Wannan su da abin da yake yi wa major shine na wato levels da sauran. So muka zo makaranta shi na gani a change in the number of employed people during the previous month is including the farming industry, released monthly, usually on the first Friday after the month end. Ko to kun gani abin da na faɗa muku, after the month ends ake releasing na ainihin wato wannan news din. So wannan yana janyo market ta samu volatility, ta samu movement mai ƙarfi a tattare da ita, wanda zai janyo dalilin da za ku ga wato currency yanayin off down, off down, ku ga yana tafiya 200 pips, 300 pips, 100 pips. So this is news da yake faruwa na wato first Friday of the week yake faruwa, shine ake kira da also called, ko da shi ake kira non-farm payrolls, NFP employment change. So ko ka kira shi NFP employment change ko kuma ka kira shi non-farm payroll, you are right. So duk inda kaga waɗannan abubuwa suna nufi the same thing ne kuma the same level, abin da suke ma'ana suke bayani akai kenan. So ɗaya na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutum duk wanda yake so ya koyi wato forex market already ya san waɗannan abubuwa, domin suna da taimako matuƙa. Idan ka iya su, to da Allah you will be making profit in this market. So ba tare da bata lokaci ba, already actual greater than forecast. So let's check what people are forecasting for this NFP. So in muka duba nan wajajen, this is actual. So muka duba jerin nan wajajen, wato jerin nan wajajen shine wajen da ake rubuta wato me zan ce muku, actual. So actual is not yet been released na dangane da ainihin wato wannan NFP ɗin nan. So now idan muka zo muka duba wato wannan news din na NFP, za mu ga people are forecasting to people are previous an samu 504K, sannan people are forecasting 224K, sannan kuma actual wanda a yanzu yake yawo wato 311K. So now we will wait mu ga yaushe wannan shi zai fita. So in ka duba nan wajen, za ku ga on March ne 10 aka yi shi. On March 10 aka yi na wato 2023, aka yi samu 311K na wato actual, wanda previous kuma ga abin da ya fita kenan. So now za mu jira mu ga me zai fita kuma a nan wajen, wanda maybe wannan shine wato previous abin da ya faru. Idan muka duba previous March, wato February kenan, abin da ya fita shine 517K ɗin nan da ya fita a wato wannan. So now people ga abin da wannan abun shine wannan wato previous din wannan kenan. Kun gani, So wannan shine previous din abin da ya tunda March, yanzu muna April ne ai ko? So tunda muna April, kun ga yadda aka yi March sannan April ta shigo. So on March abin da ya sa aka samu shine 311K. Sannan kuma wannan karan ma mutane suna forecasting cewa ba zai wuce 237K ba, wanda yanzu muna jiran muga actual ɗin abin da zai fita a ranar Friday kenan idan kasuwa ta buɗe. Wato ranar Friday kenan, what time za a yi shi? 1:30 PM, wato na rana za a yi gabatar da wato wannan shi NFP ɗin nan on 7. So kowa ya zama na cewa that time ba ga cikin duk wata pair da ta danganci US dollar, kamar mu ce gold, euro USD, USD JPY, USD CAD, duk you don't need to trade them by this time around har sai news ya fita, kaga direction ɗin kasuwa, then you follow up the direction. So waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata ka sani dangane da su. Sannan kuma akwai wato employment change. So employment change, wannan CAD yawanci sukan yi employment change. Shi ma employment change yana sanya kasuwa kuga tana samun fluctuation na wato sama-saman nan da nake faɗa muku, na wato yanayin yadda za ku ga wato kasuwa tana tafiya sideways side. So wannan abubuwan. Sannan akwai CPI wanda shi ma CAD suna yi. Akwai kuma kamfanin irin su US dollar, wani kuma kamfani akwai su ma dollar suna iya su yi CPI. Shi ba CPI tana da influence sosai da sosai a market, wanda yakan janyo volatility sosai da sosai dangane da wato tafiyar market. Akwai kuma interest rate. So interest rate yanzu ba sa shi. Akwai kuma rate statement, job opening, akwai cash rate da sauransu. Waɗanda anan za su iya janyo wa kasuwa tafiya shine, kun ga wannan shine na farko wanda zan sa shi a cikin lissafi, shine wato wannan. Sai kuma wannan already ya riga ya jawo kasuwa tafiya, already ya riga an yi shi. So the next thing is that I don't think anan muna da wani wannan, sai dai mu sa wannan service PMI din, shi ma zai janyo ɗan ƙalubale a kasuwa. So non waɗanda za su iya janyo wa kasuwa wani wannan a zo ana ta abin nan. So non. So insha Allah waɗannan su ne waɗanda na kamata in fi kuma bayani. So ba okay. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in shigar da ku cikin Telegram VIP ɗina domin ku ga yanayin yadda nake ba da signal nawa. Wato yau kenan ya fara on April, wato na wuce ne muka fara, shine on April yadda kuka nasa Bismillahir Rahmanir Rahim, inda nace sell CAD now. So CAD already ta riga ta yi selling sosai, wanda muka samu zero drawdown. 3 was around this level, 1.35229. So kun ga our entry was around this level. So tun lokacin da muka shiga, it keep falling down, falling down, down, down. Already take profit mu yayi hitting ana, take profit 2 din mu yayi hitting already a tun anan wajajen 2 din mu yayi hitting, 3 din mu mun ƙara shiga ne anan. So already muna cikin deeply in profit a cikin wato Canadian dollar. So kamar yadda kuke gani, this is based on 4 hours time frame. Na shifting din shi zuwa at least to 30 minutes, you will understand what I mean by this da nake muku bayani akai. So our entry was around this level, kamar da kuke gani kamar gashi nan. So entry din was around this level, bai yi further going up ba balle mu ce muna cikin drawdown. Ya zo ƙasa inda ya zo ya mana hitting take profits ɗin based on 30 minute time frame, kamar yadda kuke gani na sanya shi a nan wajajen. So wannan shine inda ya zo mana, kuma still na ƙara bada signal na cewa na ce musu go easy, apply good risk management. Sai na ce musu TP1 hit. Sannan sai na zo na ce musu sell USD CAD now. Already ga TP din inda na sashi a hitting, almost to hit TP2. Kindly close partial and move SL to the entry point. Sai na ce close all position now. Kun gani, USD CAD all target achieved. So already mun riga mun target achieved. So already nan sai na ƙara shiga na ce musu apply good risk management. Another one, na ce sell USD CAD still now. Mun shiga around this level ne a wato nan wajajen. So gaskiya actually you are missing if you are not part of my VIP group. You are missing, you are missing. Ko da 0.01 dai za ka ga yadda za ka ringa samun kuɗi a. Sai na ce masa apply good risk management and lower your lot size this time around. So already an riga an samu target akan wato wannan. Na ce masu sell USD CAD now, apply good risk management. So already ita ma wannan tafiya an riga an yi tafiya, domin kuwa in ka duba ga target ɗinmu nan already, wato mun shiga profit. Ga target ɗinmu nan 1.34, kun gan shi, gashi nan 1.34. So yanzu watan na bada shi a ran ƙarfe 3, ƙarfe 3 kenan da wani abu. So up to now bai mana hitting stop loss ba, rather ma yana cikin deeply into profit, wanda This is my next zone nake tunanin USD will reach. From there, then I will decide whether I'm going to go down or I'm going to go up. So already mun riga muna bada da VIP signal namu. Waɗanda suke da sha'awa za su yi contacting ɗinmu. Muna da signal group which is cost only 20K, sannan muna da mentorship which is called 50K. A mentorship ɗin za mu kira ka live, mai bayani da kai, mu nuna ma strategy inda muke bi muna shiga market muna samun kuɗi, wanda da zarar insha Allah ka bi, you too will make profit out with this market da yardar Allah. So insha Allah bidiyon na nan zai dakata. Waɗanda suke sababbi ko kuma mu ce waɗanda suke so su kasance wato tare da mu a kodayaushe, za su iya su contacting ɗinmu kamar yadda kuke ganin number ɗinmu ga ta nan ta WhatsApp. In kuka yi contacting mu, insha Allah za mu baka time ɗinka, sannan kuma za mu so mu yi Zoom class da kai, mu nuna ma strategy da muke bi muna trading, wanda ina faɗa muku cewa ko da yaushe ku iya trading ɗin is very very important. Ka iya trading, ba wai kawai ringa baka signal ba. Learn to trade yourself, learn to make analysis with yourself, and learn to give the signal by yourself. Also learn to make the money by yourself. So no need ka tsaya ko da yaushe you kawai ka yi signal signal. You have to learn it, saboda abin da yake faruwa shine idan ya zama da cewa only I will giving you signal once, idan bana nan fa, sai ka tsaya kenan sai na zo sannan zan baka signal. But if you learn, idan kai learning, zan baka ma at least one month kana practice akan demo, sai kai applying din duk abubuwan da na koya ma, then you will be profitable. Ko da kana using ne da $20, once ka bi strategy da nake koya ma, insha Allah you will end up making profit always in the market. Ba abin da yasa ba za ka dinga samun kuɗi ba. So insha Allah bidiyon na ma'anar zai dakata don nake cewa sai an jima. Mutum happy trading, bye bye. Kar kuma ta ku subscribe na YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zamu ɗora. Mutum happy trading, bye.